Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin farin ciki na kasancewa a tare da ku a cikin silsilan darussanmu na Alkur'ani mai girma a watan Ramadan, wanda muka sa masa suna Fi Rihabil Qur'anil Karim, wanda har yanzu dai muna tare da maudu'inmu na fitina a cikin Alkur'ani, wanda shine darasi na 11 daga cikin jerin durus ɗinmu. Mun yi bayani akan me ake nufi da fitina, menene masadik ɗinta a nazariyar Alkur'ani mai girma. Insha Allah ta'ala yanzu kuma za mu zo mu ɗan yi nuni da kuma bayani akan wa'annan masu gungun yawo da fitina ko kuma masu tada fitina suwaye. Wa'annan fitintunin da muka kawo muka yi ishara zuwa gare su, to ai tada su ake yi ko ta hanyar injiniyarin ɗinsu ta ƙasa, kawai sai dai ka tsinci kanka ka ganka a cikin fitina. To suwaye masu wannan injiniyarin ɗin, ko kuma bi ibaratin ukura, suwaye muhandisu alfitina, suwaye injiniyoyin fitina ta ƙasa, suwaye? Shine muke so mu yi ishara zuwa gare su har yanzu dai a cikin nazariyan Alkur'ani mai girma. Na farko, injiniyoyin haɗa fitina da shirya ta ta ƙasa, ta yadda sai dai ka tsinci kanka a cikin fitina. Taban ina nufin fitina a janibinta na salbi, su ne al'ada, makiya. Wannan makiya ɗin na waje, na waje nake nufi. Su kamar a zahiri hatsarinsu ba shi da wahala, saboda dama ka san a waje suke. Tintintini ka shirya akan fuskantar su, akwai abin da ka musu tanadi saboda tunkuɗe su. Ba makiya ba ne ɓoyayyu, makiya ne a zahiri wanda kwata-kwata ba tare da kai suke aiki ba, ba kuma fikirar ku ɗaya ba, sannan kuma ba cikin jama'ar ka suke ba, sannan kuma ba cikin ƙungiyar ka suke ba, a'a, a waje suke, suna kallon ka ta gefe. To ta ya za su ɓuya maka? Ba za su ɓuya maka ba ko? Irin wannan nau'in ne Allah ta'ala ce a yi musu shiri, kar a bar su haka kawai. Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu menene akhrajukum. Ku yaƙe su. Taba'an yaƙi a nan wajen ba ina nufin ta hanyar ɗaukan makami ba, ba shi ba ne kawai yaƙi, ta hanyar duk usulubin da kaga zaka iya tunkuɗe su, ta hanyar amfani da ilimi, ta hanyar amfani da tattalin arziki, ta hanyar amfani da matsayinka na zamantakewa, ta hanyar amfani da barbaru wanda la tu'addu wa la tuhsa, musamman ma a wannan zamanin. To wa'annan wa'anda suke abokanan gaba na wajen, kada ku kuskura ku ba su dama su tayar muku da fitina. Waqtuluhum haythu thaqiftumuh, ku yaƙe su ta hanyar nau'i daban-daban na yaƙi duk inda kuka same su. Kai wa akhrijuhum, ku fitar da su min haisu akhrajukum, ta inda wato ta inda suka fitar da ku. Ma'ana duk wani mummunan halin da suka sa ku a ciki ta hanyar jefa ku cikin fitina, ku yi ƙoƙari ku fitar da kanku daga cikin fitinar, kamar yadda su suka fitar da ku, su kuma ku yi ƙoƙari ku janyo su kuma yadda su ciki, domin su samu rauni nan gaba kar su ƙara yi. Wannan nau'i na farko kenan, wanda sha'aninsu mai sauƙi ne, ba shi da hatsari. Kamar nau'i na biyu, wanda su ne munafukai, wanda kuma su ne na cikin gida, wanda su ne ana zaune ana tare da su, ana ce kamar ba su da matsala, ba su da damuwa, ba su da mushkila, amma a lokaci ɗaya kicibis ba a tsammani, kawai shikenan sai a gansu sun zama mutawarritun, sun zama menene, sun zama sun afka, sun zama sun yi injiniyari, an lissafa su a cikin masu shirya fitina ta ƙasa. To kaga gane sunna da kuma yaye su da kuma tona musu asiri abu ne mai wahala. Gane sun yana da wahala, tona musu asiri yana da wahala. Ta yaya gane su yake da wahala? Allah ta'ala ya yi nuni, ya ce me? Ya ce irin waɗannan nau'i Su ne la'auda'u khilalakum yabghunakumul fitnata. Ka gani, za su shiga cikin ku, za su shiga cikin ku su makale, su makale ta yanda ba za ma ku gane su ba. To ta yaya za ku gane su da wuri tunda suna cikin ku ne? Sannan hatsari na biyu kuma shine tona musu asiri. Kaga Allah ta'ala ya riga cewa fikum sama'una lahum, a cikin su akwai masu goyon, a cikin ku akwai, wa fikum, a cikin ku akwai sama'una lahum, masu goya musu baya. To su waɗannan masu goya musu bayan, ta hanyar da sun sani ko ta hanyar da ba su sani ba, duk lokacin da kuka tona musu asiri ba barin ku za su yi ba, su ma za su zama victims na daga cikin waɗannan munafukan cikin gidan. To kaga al'amarinsu yana da wahala. A nazariyar Alkur'ani ya tona mana asirin wa'annan 'yan fitina na cikin gidan da siffofi biyu. Siffa ta farko shine sifatu tazabzub. Zaka ga wato ko ta hanyar harshen su, ko kuma ta hanyar zama da mutane, ko ta hanyar taharrukat ɗinsu, zaka ga ba sa tsaye a kaifi ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum. Kaga fi nafsil waqt, a lokaci ɗaya suna so su ba ku aminci, su ba ku amana, su kare ku idan an zo yaƙi, kuma at the same time suna so su ba wa maƙiyanku kariya. Wanne ne zai yiwu, wannan ko wancan? Kaga muzabzab, suna ɗauke da siffa na tazabzub. Siffa ta biyu kuma za'za'atul amni dakhili, ko da yaushe suna kawo girgiza da tada rudani a cikin gida. Duk abin da yake na kawo zaman lafiya ba sa son shi, ta yanda har Allah ta'ala nuna zaman su a cikin kuma ba shi da wani amfani, ba shi da wani alkhairi, su zama ba sa nan yafi alkhairi. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan, in sun zama suna cikin ku ba wani alherin da za su kara muku sai dai sharri. Saboda haka kasantuwa tare da su ba shi da wani amfani. Me yasa? Saboda kullun aikin su za'za'atul amn wal istiqrar, girgiza zaman lafiya da kuma tabbatuwar da al'umma take. Wa'annan nau'i na biyun suna da hatsarin gaske, kar a ba su su samu daman girgiza cikin gida. Sai nau'i na uku wanda Alkur'ani ya yi ishara zuwa gare su, su ne almutaqammisuna zayyal ulama, wanda suke shiga cikin tufafin malamai. Na'am, sun samu qistun min ilm, akwai ɗan kaɗan daga cikin ilimi wanda za su iya tasarrufi da shi saboda amfani da shi wajen tada fitina kawai suka nema. Wannan ɗan ilimin ina nufin sun neme shi ne saboda amfani da shi wajen tada fitina, ba don amfani da shi ba wajen fa'idantar da al'umma. Allah ta'ala ya yi nuni zuwa ga wannan nau'i na wa'yanda suke muna malamai. Allah ta'ala ke cewa fa'amman ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu, wa'inda a cikin zuciyarsu akwai karkata, suna nan a matsayin kamar su malamai ne, amma suna da wani marad qalbi, suna da wata cuta a zuciyarsu, sai su dinga tayar da ƙadiyoyi sakhina, sensitive issue, wanda za su saka shubaha, su sa rikici a fikirar al'umma. Me yasa? Ibtiga alfitna, saboda neman fitina. Wannan nau'i na biyun su kuma abin mamaki sun fi nau'i a wannan nau'i na ukun, abin mamaki su kuma sun fi nau'i na biyun hatsari. Kaga hatsarin yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa. Masu sauƙin hatsari makiya daga waje, masu tsananin hatsari munafukai daga ciki, mafiya tsananin hatsari malamai daga ciki, waɗanda ana ganin su kamar malamai ne amma kuma ba malamai ba ne na hakika, saboda aikinsu menene? Ta da fitina. Sai nau'i na uku wanda su kuma sun fi gaba ɗaya nau'i na ɗaya da na biyu da na uku, wannan nau'i na hudun duk sun fi su hatsari, domin hatsarin sun ya tashi fantsama yake, zai cika ya cika ya cika ya cika ya tumbatsa kaman balan-balan. Idan lokacin sai zama kalqumbulatil mamquta, fash, kaman bomb, sai ya fashe ya tarwatse ya samu kowa. Wa'annan su ne nau'in da Imam Ali alaihi salam ya sa musu suna Hamadun Ra'a, wa'anda Imam Ali alaihi salam ya nuni zuwa gare su a cikin nau'i nau'i na mutanen da ya raba, yana cewa annasu thalathatun, mutane sun rabu kashi uku. Fa'alimun rabbani, akwai malami na Allah wanda malami ne na gaskiya, kana ganin shi kaga malami, yana neman ilimi ne ba don fitina ba, yana neman ilimi ne ba don a ce shi mai ilimi ba ne, yana neman ilimi ne ba don jiji da kai ba, yana neman ilimi ne ba don alfahari ba. Wannan shine malamin gaskiya. Wa muta'allimun ala sabili naja, Da kuma mai ƙoƙarin neman sani don ya tsira da rayuwarsa, kamar ka ce yana so ya samu daidan gwargwadon yadda zai iya bauta wa Allah, zai zo a fikihu ya karɓi bi kadari ma yakfihi, a ɓangaren tarihi bi kadari ma ya arif a tarih al-islam, ba kowane ɓangare ya karɓi daidan gwargwadon da zai iya amfani da shi ya samu tsira. Sai nau'i na uku kuma Imam Ali alaihi salam yake cewa wa hamajun ra'a. Wannan su ne wanda ya sa musu suna hamajun ra'a. Za mu yi bayani akan wane nau'i ne, amma dai ɗaya daga cikin siffofinsu shine atba'u kulli na'iq, suna bin kowane mai ihu. Za mu yi bayani akan mai na'iq. Yamiluna ma'a kulli rih, suna karkata tare da kowace irin iska. Lam yastadhi'u bi nuril ilm, ba su yi makamashi da hasken ilimi ba. Walam yaljau ila rukunin wathiq, ba su je sun fake zuwa ga wani rukuni mai ƙarfi ba. Hamaj ra'a, masu tafsiri suka ce ana nufin alhamka, wawayen mutane marasa tunani. Arra'a sai su haɗu da hamaj wawaye, sai su haɗu da ra'a, wanda kuma abin da ake nufi da arra'a shine al-insan alladhi la wazna lahu, mutumin da ba shi da asali. To kaga idan ka haɗu da dolaye, wawaye, marasa tunani da ƙwaƙwalwa, ka zo plus ka haɗa su da mutane marasa kima cikin al'umma, marasa asali, wanda ba a san daga ina suke ba, ba a san asalinsu ba, ba a san ko suwaye su ba, ka haɗa su da wannan da wancan, ka ga aikin fitina, ka ga aikin fitina. Ya za su yi? Su in ya su su kaɗai ne ba za su iya tada fitina ba, saboda ba su da wazani, ba su da kima, ba su da daraja. Dolo wa zai bi dolo? Sannan kuma marar asali, ko kuma in ce marar mutunci da sharaf, wa zai bi shi? Balle har ya tada fitina. A suna tada fitina ne yayin da suke amfani da yamiluna ma'a kulli na'iq, ko kuma atba'a kulli na'iq, mabiya duk wani mai ihu. Malaman lugha suka ce na an-na'iq huwa alladhi yatakallamu bil haqqi wal batil. Ka gani, za su yi amfani da wa'ancan almutaqammisuna zayyil ulama, wanda suka sa rigan malamai, da su dolaye da marasa mutunci za su yi amfani su tada fitina. Irin wa'annan nau'in sun fi ma wa'ancan nau'in hatsari, saboda su fitinarsu za su tayar da ita aikace ne. Yanzu nan za ga sun shigo gari da makamai ta hanyar amfani da wata da'awar da wa'annan masu shiga kayan malamai suka ɗaga musu tutar da'awar. Shikenan sai a tada fitina lokaci kaɗan, sai kaga gari ya ɓarke da rigingimu da tashin hankali, sai a samu mabiyansu. Sai shikenan sai kaga waɗanda suke ba sa daga cikinsu, wanda su ne za su zama victim, su ne za su zama abin ya shafa. Ya salam, za ka ga su ne wannan nau'i guda biyun, alimun rabbani da muta'allim ala sabili naja, kuma su ‘yan kaɗan ne cikin al'umma. Kaga kenan duk gari zai zama yana cikin fitina, duk gari zai zama yana cikin hayaniya, duk gari zai zama yana cikin rikici. Saboda wannan nau'i na hudun a dalilin bin nau'i na ukun, shi kuma nau'i na ukun ya makale a cikin nau'i na biyun, ina nufin munafukan cikin gida. So ala kulli hal, amma idan fitinan nan ta tashi, su wa'annan masu tada fitina, nau'i na farko makiyan waje, nau'i na biyu munafukan cikin gida, nau'i na uku masu shiga tufafin malamai, nau'i na huɗu dolayen mutane marasa mutunci da asali. Idan suka tada fitinan nan, kuna ga suwaye abin zai shafa, suwaye abin zai ritsa da su, suwaye za su zama bahaya? Za mu ga Alkur'ani mai girma ya yi nuni da cewa ko da yaushe fitinan nan ta tashi, su wanda suka tada fitinar yawanci ma ba su abin yake shafa ba, waɗansu ne wanda suke zama victims daga ciki. Allah ta'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina idan an tayar, su waɗannan masu fitinan, makiya cikin gida, munafukan cikin gida, masu shiga kayan addini, miyagu dolaye marasa mutunci, idan sun haɗu sun tayar da fitina. Taba'an dama munafukan cikin gida wani lokaci suna haɗa kai da makiya na waje don saboda su yi amfani da su. To idan sun haɗu sun tayar da fitina, ku ji tsoro, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ba za ta shafi iya su kaɗai ba, waɗansu ne za su iya zama victims a ciki. Nau'i na farko daga cikin wanda za su zama victims na fitina, wanda abin zai ritsa da su, su ne At-taqlidiyun ko kuma al-muqallidun. Ba ina nufin taqlidi a ma'anarsa na istilahi ba fa a wajen malaman fikihu, ina nufin masu takalidi a ma'anarsa na lugha, masu kwaikwayo, masu bin mutane, masu biyayya ido a rufe. Duk wanda ya zo ya yi da'awa, duk wanda ya bayyana kamar malami ne, duk wanda ya zo ya kafa tuta, to za ka ga zai yi wuya ya kasance shi shi kaɗai, zai zama yana da mabiya. To su wa'annan mabiyan za su iya mutuwa akan kare wannan da'awar da shi wancan ya zo ya tayar. Amma fa ka sani ba tare da wai sun fahimci ba ma da'awar ko ma sun gane ma me ake nufi, a su suna masa biyayya ne a makance. Su kamar lisanul hal ɗinsu yana cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim a muhtadun. Su kawai sun samu wannan malaman ne a haka, ko sun samu masu wannan da'awar na tada fitinar a haka ne kawai sai suka bi su. To kaga su ne za su zama victims na farko a cikin fitina, su ne za su zama wanda fitina za ta shafa na farko. Na biyu kuma akwai wani nau'i daga cikin mutane wanda ana ce musu as-satahiyun, wanda ba su da annudojil fikri, ba su da ƙwaƙwalwa, ba su da tunani, ba sa karanta abu a cikin nutsuwa, ba sa bibiyan al'amura, ba sa tunani, ba sa kuma bin diddigin al'amura. Za ka ga su duk wanda ya ɗaga da'awa, duk wanda ya ɗaga tuta, a gurguje kawai za su zo su bi ƙarƙashin wannan da'awa. Suna da bambanci da masu biyayya a makance. Su masu biyayya a makance kwata-kwata ma jahilai ne tukub, ba su da tunani. Su dai in ka tambaye su me yasa kuke yin kaza, za su ce maka muna yi ne don saboda shugabanmu malam wane yana yi, ko kuma muna yi ne don saboda shugaban ƙungiyarmu akan haka ya ɗora mu. Kaga su kwata-kwata ma ba su da tunani, ba su da kwakwale. Amma wannan nau'i na biyun kamar suna da tunani ne, amma tunaninsu mara zurfi. Su ne ake ce musu imma'a. Za ka ga su siffansu suna zama mutaraddidun, la yathbituna ala ra'ayin wahid, ba sa tabbata akan ra'ayi guda ɗaya. Wa yuwafiqu kulla wahidin, duk wanda suka gani da da'awa ko da ra'ayi sai ba tare da bincike ba sai su at-tasarru'u fi isdaril ahkam, sai su sauri su yanke hukunci ce wannan daidai yake, ta hanyar za su ce ana ma'ak, ana ma'ak. Ba sa tsayawa akan tunani guda ɗaya, suna ta zabzub wannan tunanin wancan tunanin. Me yasa? Li da'afin fi ra'ayihim, saboda suna da tunani da ƙwaƙwalwa, amma tunani da kwakwalwansu akwai rauni, sun dan hau sama kaɗan fiye da wa'ancan masu takalidin, amma kuma ba su hau sama sosai ba. Su ma a cikin sauƙi za a iya ritsawa da su a cikin fitina. Manzon Allah ya hana mu akan mu kasance tare da irin wannan nau'i. Yake cewa wa Huzaifatul Yamani la takunu imma'a. A hadisin da Huzaifatul Yamani ya rawaito, ma'aiki yana ce masa kar ku kasance imma'a. Sai suka ce masa menene imma'a? Sai ma'aiki yake cewa taquluna, za ku na cewa in ahsanan nasu ahsanna, in mutane suka yi abu mai kyau mu ma mai kyau za mu, wa in zalamu zalamna, in suka yi zalunci za mu yi zalunci kenan, wa in asa'u asa'ana, in suka yi mummunan aiki mu ma za mu yi. Duk wani abin da jama'a suka yi mu ma haka za mu yi. Manzon Allah yake cewa kar ka kuskura ka kasance tare da irin wa'annan mutanen marasa tunani mai zurfi. Walakin wattinu anfusakum, ku tabbatar da kanku ta hanyar amfani da basira da ƙwaƙwalwa, ku ce in ahsanan nasu an tuhsinu, in mutane suka yi kyakkyawan aiki ku yi kyakkyawa tare da ku. Ta yaya za ku gane kyakkyawan aiki mutane suka yi? Kaga kuna da zurfin tunani da ƙwaƙwalwa, amma mai tunani sama sama zai zama victims. Wa in asa'u fala tazlimu, in mutane sun yi munanan aiki ku yi sauri ku gane ta hanyar amfani da zurfin tunani, ko kuma kar ku yi zalunci, ku yi mummunan aiki tare da ku. To ka gani wannan nau'i na biyun su ne wanda abin yake ritsawa da su in fitina ta tashi. Sai nau'i na uku wanda abin ya fi ritsawa da su jahilai, wanda kwata-kwata ba su ma san ina aka dosa ba, da wuri fitina take ritsawa da su. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam ya nemi tsari da akan ya kasance a cikinsu, yake cewa a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Wannan su ne victims, wannan su ne wa'anda fitina take a ritsawa da su. To amma kuma in har fitinan ta shigo, in baka daga cikin wa'annan, ya za a yi karayu cikin fitina? Ya za a yi ka kayyafa fitina ta yanda Allah yake so, ta yanda manzansa yake so?
Ta yadda kwakwalwanka da tunaninka ta yadda. Na farko dai shine ka sani rayuwa a cikin fitina abu ne mai hatsari. Rayuwa a cikin fitina abu ne marar daɗi. Shi yasa a koda yaushe idan al'umma tana zaune lafiya kalau babu fitina, duk wanda ya zo tare da fitinan nan ya cancanci la'anar Allah ta'ala. Har ma zo a hadisi shahararre, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina tana bacci, ana zaune lafiya kalau ba fitina, bacci take. La'ana Allahu man aiqazaha, duk wanda ya tayar da ita ta hanyar za'za'atul istiqrar, girgiza zaman lafiyan cikin gida, to duk wanda ya haka Allah ta'ala ya la'ance shi. To kai idan ka tsinci kanka a cikin waɗanda suka tada fitina bayan da tana kwance, ya zaka kayyafa rayuwarka? Abu na farko shine kai iltizam na alhayat wa adamil inhiyaz. Alhiyad wa adamil inhiyaz, ka zama dan ba ruwana. Ba ina nufin zama dan ba ruwana ba irin mantikin wanda ya ce abinci a wajen Mu'awiya akwai daɗi, amma ana yaƙi tsayawa akan dutse ya fi mun hutu. Ba da irin wannan mantikin nake faɗa ba. A'a, kar ka tsindima kar ka cikin fitina, ya zama ka zama tarfan fil mushkila, shikenan kawai. Kai ƙoƙari iya fahimtarka da iya kwakwalwar da Allah ta'ala ya baka a cikin fitina, kar ka zama tarfan fil mushkila, kar ka zama wani ɓangare, ya zama kana daga cikin masu tada fitina, ko kuma kana daga cikin masu rawwaje fitina, ko kuma kana daga cikin masu zuba wa wutar fitina man fetur. Ka yi ƙoƙari kar ka zama ɗaya daga cikin waɗannan, ya ɗan uwa. Idan ka yi haka shikenan za a ce ka yi iltizam da alhiyat, ba kuma ka yi inhiyazi ba. Imam Ali alaihi salam ya nuna mana ya za mu zauna a cikin fitina, ta yadda yake cewa kun fil fitnati kabnil labun. Idan fitina ta zo a cikinta ka zama kamar ɗan taguwa. Ibnul labun yana nufin ɗan taguwa. La zahrun, ya ɗan taguwa yake? La zahrun fayurkaba, ba baya yake da baballe a haushi. Wala dar'un fayuhlaba, ba kuma nono yake da baballe a tatsa. Ka gani? Ibnul labun shine ibnun naqa idza istakmala sanatain, shine ɗan taguwa idan ya kai shekara 2. To ka gani zaka iya hawa ɗan taguwa yana ɗan shekara 2, ka hau ya ɗauke ka, yana da nono wanda zaka tatsa yi amfani da shi, ba za ka iya ba. To Imam Ali alaihi salam haka yake so ka zama idan fitina ta tashi. Ma'ana shine ka zama ɗan ba ruwana, ta yanda masu tada fitina ba za su yi amfani da kai ba ka musu dakon fitina. Na ɗaya shine la zahara fayurkab ko la zaharun fayurkaba. Na biyu kuma ka zama ta yanda masu tada fitina ba za su yi amfani da kai ba ta hanyar ba su waɗansu wasa'il ɗin da zai taimaka musu don tada fitina. Ina nufin ɓangaren ƙarfafa su ta tattalin arziki ko kuma ɓangaren ba su matsayi na zamantakewa. Kaga sai ka zama kenan la dar'un fa me fa yuhlaba, baka da wani nono balle a tatse ka a cikin zamanin fitina. Haka Imam Ali alaihi salam yake so ka zama. Sannan kuma abu na biyu da ake so ka zama a cikin zamanin fitina, ka yi iya ƙoƙari da kwakwalwarka da tunaninka ko da yaushe ka zama mai tafwitul fursa lil intihaziyin, kuɓutar da opportunity, kuɓutar da dama ga duk wanda suke da a hannu a injiniyarin ɗin fitina. Injiniyoyin fitina kakkabar su su yi kulle-kulle su haɗa fitina, ka warware, ka yi sauri ka warware. Allah ta'ala yana ce maka law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata. To law kharaju fikum, kar ka bar su su fita tare da ku, kai tafwitul fursa. Idan kuna wani al'amari suka zo, ka katse su. Idan kana wata hidimar ka gansu, ka katse, ka yanke hannunsu. Kar ka kuskura ka bari su miƙar da hannunka cikin, kar ka kuskura ka bari su miƙar da hannunsu cikin al'amarin, yanke. In kai haka ka tafwitul fursa. Haka ake so a mu kasance a cikin fitina. Wannan shine a darasinmu wanda muka yi akan maudu'i na fitina a cikin Alkur'ani mai girma. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. In uridu illa al-islaha mastata'at, in uridu illa al-islah mastata'at. Ba shagube ba ne, ba kuma taba wani ba ne. La, wannan zahira na mujtama ko zahira ijtima'iyya Kawai nake so ne iya ƙoƙari na na ba da gudunmawa da iya abin da na sani. In uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Insha Allah ta'ala za mu haɗu da ku a wani maudu'i na gaba wanda muka zaɓa, wanda zai zama sakamakon wannan maudu'in da na yi bayani ne a kai yanzu yanzu. Kar ku manta na haɗa maudu'o'i uku ne. Maudu'inmu na farko isti'aza, neman tsari, kuma mun yi bayani daga cikin abin da ake neman tsari akwai fitina ko? Nana Maryam alaihi salam tana cewa inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya ko? To dan kar ta fada cikin fitina. To ka gani sai muka ɗauki maudu'in isti'aza. Ɗaya daga cikin abubuwan da zaka nemi tsari daga su shine fadawa cikin fitina. Sai maudu'in na biyu muka zaɓi ita fitinar, muka yi bayani dalla-dalla. To akwai wani abin da fitinar take haifarwa. Ko da yaushe idan ka haɗa fitina zaka ga ta baka wani sakamako. Wanne ne sakamakon? Gudun hijira. Hijira. In fitina ta tashi kaga ba za ka iya rayuwa a ciki ba, ka yi ƙoƙari ka gudu, ka gudu da addininka, ka gudu da mutuncinka, ka gudu da lafiyarka, ka tsira da ranka, sai a ce ka yi hijira. To insha Allah ta'ala maudu'inmu na gaba zai kasance akan hijira ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.